ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 7 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1432, daidai da 11 ga watan March shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na bakwai daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar al-Imam Sheikhul Islam Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, muna karanta ɗaya muƙaddimar da take mai tsawo ce, wadda babban malami Abu Usama Sheikh Salim Ibn Eid al-Hilali yayi wa wannan littafi a sharar fagen da yawa littafin a lokacin da ya sanya mishi Sahihu Tibbin Nabawi. Bayan takaitacciyar muƙaddima wadda muka karanto a baya, wadda ta nuna tarihin muhimmancin da malaman farko suka bai wa ilimi na magunguna, da kuma takaitattun bayanai da suka shafi wannan littafi a Tibbun Nabawi, da takaitattun bayanai da suka shafi tarihin shi kanshi mai littafin. Malam ya fara tattauna mana dangane da an-nizamu sihhi fil Islam, tsarin gudanar da kula da lafiya a musulunci, wa asaruhu fi hifz sihhati al-fard wal mujtama, da kuma irin tasirin shi wajen kiyaye lafiyar mutum guda da kuma tattaruwar ainihin al'umma. Bayan da malam ya ɗauko mana bayanai waɗanda yake nuna mana addinin musulunci ya ba da muhimmanci a kula da dukkanin ɓangarorin rayuwa, jiki, wurin zama, sutura, abinci, ruwa, da hatta shara da ake tattarawa a gida, da sharar tsakar gida da ta ƙofar gida, da shara ta cikin kwatoci, da tsabtace banɗaki da kicin. Ɓangaren da ya shafi jiki, a gyara baki ta hanyar yin asuwaki ko kuma yin buroshi, da abin da ya shafi gyaran haƙori ta hanyar wanke shi, da abin da ya shafi gashi ta hanya a wanke shi, a shafa mishi mai, a tsabtace shi, a taje shi, kumba a yanke ta, al'amuran da suka shafi kaushi, ƙauje, duk a gyara su. Hakanan kuma duk abin da zai kai ga ƙazantar da tufafinka ka tsabtace. A wajen bacci ka tabbatar da cewa ka yi bacci da yadda jikinka ba zai cutu ba. Hakanan kula da wanka, wankan nan da ruwan sanyi ne ko kuwa da ruwan ɗumi ne, wankan nan na sabulu ne ko kuwa wanka ne na ibada. Hakanan kayan amfani irin robobi, kwanuka da cokula, duk addinin musulunci ya ba da muhimmanci dangane da tsaftace su. Sannan sai wasu al'amura waɗanda suka shafi halittar da ke jikin ɗan adam, kamar mara da hammata da loɓa, don tabbatar da tsaftace waɗannan abubuwa. Mara a tsaftace ta daga gashin da ke tattaruwa a jikinta, hakanan hammata daga gashin da ke taruwa a cikinta, sai kuma loɓa a yi kaciyarta. Ya mace kuma a cire mata waɗannan belu waɗanda ainihin sanannun abubuwa ne ga wanzamai a matsayin kaciya. To bayan duk da malam ya waɗannan bayanai sai ya ce, to kaga da wannan ne za ka gane cewa addinin musulunci ya yi kyakkyawan tattali a aikace wajen samarwa da jiki kyakkyawar lafiya da za ta ba shi ƙarfi, da kuma saman mishi da dukkanin abin da a yau masu binciken lafiya na zamani suka gano. Wato tuni addinin musulunci ya zo da su, amma su sai a yau ne suka gano. Wannan yake ƙara tabbatar maka da cika ta addinin musulunci. Sai malam ya ce, wa bil idafati ila ihtimam al islam bi sihhati al ajsam. To in aka danganta ainihin wato kular da musulunci yake ko kuma muhimmancin da musulunci yake bayarwa game da kula da lafiyar jiki, wa jamaliha, da kuma kyau na jiki, wa nabaratiha, da kuma haske da ni'imar jiki, Wato in mun lura da yadda musulunci yake ba da muhimmanci game da kula da lafiyar jiki da kuma a samar da jiki kyakkyawa, sannan a samar da jiki wanda za a ce yana da haske ko kuma yana da nabara, yana da laushi, ijabiyan, a matsayin waɗannan abubuwa ne na samarwa da jiki alherai, wato samar da positive changes. Faqad ihtamma bi adami ta'rid sihhati al-badani ila ma yud'ifuha. Sannan kuma ya kamata ka san musulunci ya ba da muhimmanci da rashin halaccin kai jiki da abin da zai cutar da lafiya ta jiki din ta hanyar raunata shi. Wato kamar yadda musulunci yake so ka tsaftace jikinka, ka kula da jikinka don ka samu lafiya, haka kuma addinin musulunci ya ba da muhimmanci game da tsawa da kwabarka akan kar ka kai jikinka ga inda zai cutu. Ina fata an gane. Kun gana daga cikin wannan za mu zo mu darasi na musamman game da rashin halacci da yadda shari'ar musulunci ta tsawa game da ɗan adam ya zauna wani wuri rana na dukan ɓangaren jikin shi, wani wuri kuma na inuwa. Yana iya samar mishi da yanayin zazzaɓi ko ta mashashara ko ta cuta ta kama shi a haka. Musulunci ya samar da wannan tun kuma har ya nuna haɗarin abin ma ya kai ga kwaikwayon shaiɗanu. Shaiɗanu ne suke zama baina zilli wa shamsi. Kaga banda cutarwar ma kuma kwaikwayo ce ta wasu fitsararru daga cikin halittun Allah. To duk musulunci kaga ya kawo wannan. Idan haka kamar yadda musulunci ya ba da muhimmancin a kula da lafiya, haka kuma ya ba da muhimmanci game da yin tsawa dangane da kar ka kai jikinka ga inda zai samu rauni. ولذلك شرعت الرخص الشرعية. ما لا ya ce dan haka aka shar'anta sassauci na shari'a. ليستطيع الإنسان القيام بواجباته التعبدية. Domin ɗan adam ya samu damar tsayuwa da abubuwan wajabci na ibada fi halatin ba'af, a halin rauni, awul wahan, ko kuma halin da jiki ya saki, alladhi ya'ridu lil jism, wanda yakan faɗo wa jiki. Abinda wannan maganar take nufi, saboda kula da lafiyarka, addinin musulunci ya dubi wani hali na rauni ko wani hali da jiki ya samu sassaucin lafiya, to sai a ce an samar maka da sauƙi saboda kula da cewa ka yi ibada ɗin ta wajabci a lokacin da jikin yake cikin nishaɗi. Wa min zalika, na daga cikin waɗannan wurare da za mu gane sassauci da addinin musulunci ya yi domin samarwa da jiki kyakkyawar kariya daga dukkanin ainihin wato wata cuta da za ta iya afko mishi saboda ga rauni ga kuma ibada. Alif, malam ya ce abaha lil musafiri wal maridi wal murda wal hamil wal shaykh wal kabir wal ajuz al iftar fi nahar Ramadan. Musulunci ya halatta wa matafi da marasa lafiya, wal murda da mace wadda take shayar da ɗa nono, wal hamili da wadda take da ciki, wal Sheikh da wanda yake dattijo ne ya manyanta, wal kabir da tsoho, wal ajuz da wanda take ta gaza, wato tsohuwa ce. Dukkan waɗannan musulunci ya halatta musu al-iftara fi nahar Ramadan, halaccin cin abinci a lokacin azumi da rana. Kaga a nan su fa musulmi ne, ba abin da ya rage musu imaninsu, amma lafiyar jikinsu ce ta sauya daga ta iya ɗaukar wannan ibada ta yunwa. Haka sai musulunci ya halatta musu su ci. Me yasa? Don kula da lafiyar jikin. Don an san a wannan lokaci jiki yana cikin hali na rauni, to kuma in aka kallafa mishi wata yunwa ta wuni guda, to kaga zai ƙara rauni akan raunin da yake da shi. Kun ga Allah da rahamar shi da kuma masaniyar shi da abin da ya dace da ɗan adam, shi ya wajabta, amma kuma a nan sai ya halatta mishi to ci abinci. Ba'un harrama siyama ala al-ha'id haythu yurafiqu zalika da'f al-jism natijata faqd ad-dam fi at-tams. Malam ya ce harrama siyam ala al-ha'id, addinin musulunci sai ya haramta yin azumi ga mace mai haila, haythu yurafiqu zalika da'f al-jism, a daidai lokacin da wannan haila Take ainihin tafe tare da rauni na jiki. Me yasa mai haila jikinta yake da rauni? Natijata faqdid dam, sakamakon rasa jini da take yi pumps a lokacin al'ada. A lokacin da take al'ada, kun ga jini na zuba ko? To zubar jinin nan yana rage wa jikin ƙarfi. Don aka wajabta mata ta azumi, ga wani ƙarfi na raguwa ta ƙasa, ga kuma wani ƙarfi na raguwa ta sama, shine yunwa. Ko kun fahimta? Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sauke mata azumi a wannan lokaci. Ta'un haffa ko haffa ba'd mahzurat al-ihram an al-ha'id an al-hajj. Allah Maɗaukakin sarki ya shafe ko ya yafe wasu al'amura waɗanda suke haramun ne a lokacin aikin hajji ga mai hajji awul mu'tamir ko ga mai umara, allazi qad yalhaquhu al-adha, wanda in yayi waɗannan abubuwa to cutarwa za ta kai gare shi, bi sababi zalika, sakamakon wannan ainihin al'amura waɗanda zai aikata su, muqabila fidya min siyam, sakamakon wata fansa da zai bayar ta azumi, aw sadaqa ko sadaqa, aw nusuk ko kuma yanka dabba. Abinda wannan yake nufi jama'a, mutumin da yake aikin hajji an haramta mishi ya aske gashi. Don aka waye gari akwai kwarkwata a kan shi, kuma kwarkwatan nan likita ko wanzami ko masana sun ce sai an aske kan shi sannan za ta fita, wato ba wani magani da za a sa. To yin aski da mai hajji ko umara haramun ne matuƙar yana cikin ihrami. Amma sai shari'ar musulunci sai ta dubi wannan kwarkwata tana cutar da lafiyar shi, to a batta ta ci gaba da cutar da lafiyar shi saboda ibada bai halatta ba. Za ka ce an yafe mishi ya je a aske kan nashi wanda haramun ne, amma ba komai an halatta mishi. Sai dai kuma sakamakon haka zai yi ainihin azumi ko ya ba da sadaka ko kuma ya yanka wata dabba wadda za ta zama ainihin fansa ce ta wannan abin wanda aka halatta mishi a halin ba bai halatta ba saboda halin ihrami da ya samu kai. Yanzu abin da nake so mu gane a nan jama'a, menene ya sa aka ɗauke mishi wannan haramcin, aka halatta mishi ya aske gashin? Saboda kula da wata ibada ta shi? A saboda kula da lafiyar jikin shi, domin kwarkwata ga jikin ɗan adam cutarwa ce, to tana kan shi tana cutar da shi. Idan aka batta da ci gaba da cutar da shi yana ibada, saboda ibada jiki ya cutu, sai Allah ya ce a'a, an ɗauke ita ibadar, ya yi askin jiki ya samu lafiya. In ya so daga baya in ya samu lafiya ya yi azumi, ko kuma a wannan halin ya ciyar da miskinai ko ya samu wata dabba iyanka. Yanzu kaga duk wannan saboda me aka yi shi? Saboda kula da lafiyar jiki. Don kar ka manta asalin darasin yana magana ne game da tsarin da musulunci yayi game da tattali da kula da lafiyar ɗan adam. To wannan ɓangaren kuma yana ba da muhimmanci ne dangane da cewa addinin musulunci ya hana kuma musulmi ya yi wasu abubuwa waɗanda za su cutar da lafiyar jikin shi, ko da su waɗannan abubuwan ibada ne, ko da ibada ce, amma in kayi za ta cutar da lafiyar jikinka to an hana ka, sai ka tsallaka zuwa matakin da Allah ya faɗi a irin wannan halin, amma kar ka ce za ka yi a halin da jiki zai cutu. Ina fatan mun gane. Malam ya ce sa'un wa fi halati kaunil ma'i yu'zil jism, a halin da musulmi ya zan in yi amfani da ruwa a wajen ibada, ruwan zai cutar da jikin shi, da ya burru bi sihhatihi, kuma zai cutar da lafiyar shi. Abaha al-islamu tayammum, musulunci ya halatta mishi taimama. A nan taimama asali ibada ce da aka shar'anta ta dan tana da wani lada na musamman? A'a, sai dan cutuwa da musulmi zai yi game da lafiyar jikin shi, sai aka ce mishi shikenan, idan ka yi amfani da ruwan sanyi zazzaɓi zai zo, ko zazzaɓi zai ƙaru, ko ƙuraje za su yi ƙaiƙayi, Ko ƙuraje za su fito, ko wata larura da za ta faru ta cutar da jiki. Ku dubi duk darajar alwala da aka faɗi, ku dubi muhimmancin alwala da Ƙur'ani ya zo da ita, amma saboda kula da lafiyar jiki sai aka ce alwalar ta faɗi, shafi ƙasa ko wani nau'i nata ka yi ibadar, saboda lafiyar jiki. Sa'an nan bayan da malam ya kawo wannan, sai kuma ya ce saniyan alwiqayatu min al-amradi wa mukafahatil awbi'a, kiyaye wasu cututtuka da kuma maganin wasu annobobi. Alwaba'u annoba, kamar amai da gudawa, kamar wani zazzaɓi da zai iya faruwa, kamar wani azababban ciwon kai da zai iya faruwa ya game jama'a su ta mutuwa ko su ta azabtuwa, shine ake kira al'aubi'a, jam'i na alwaba'u. Mukafaha kuma ita ce kai farmaki ga waɗannan abubuwan a lokacin da suka faru. Alwiqaya kuma shine rigakafin waɗannan abubuwan kafin su faru. To me wannan darasi yake ce mana? Darasin na cewa ne alwiqayatu min al-amradi wa mukafahatil awbi'a, kiyaye wasu cututtuka da kuma maganin wasu annobobi. Wato kafin cutar ta afku a yi ƙoƙarin ɗaukar matakan da za a hana ta. Ko kun fahimta? To in ta faru kuma ta zama annoba tana kashe jama'a ko tana galabaitar da sufa, to sai a yi mukafaha, shine sai a kai mata farmaki. Jama'a kun fahimta? Duk waɗannan abubuwan da musulunci ya kawo, ya kawo su ne don me? Don kula da lafiya. Abin da nake so ku fahimta kenan, don kula da lafiya. Ashe kula da lafiya yana da muhimmanci. Malam ya ce alifun rabata ba'd al-ibadat kas-sala bil wudu'i aw al-ghusl فلا تصح إلا بها، ولا شك أن مداومة الوضوء يؤدي إلى نظافة البدن والتي تعمل بدورها على الوقاية من الأمراض. ما لن يتي ربط بعض العبادات. Addinin musulunci ya haɗa wasu ibadoji da wasu, kasalati bil wudu'i. Kaga sallah ibada ce ko? To sai Allah ya haɗa aure tsakanin sallah da alwala, awul ghusl ko kuma wanka. Ba yadda zai halatta kai sallah kana da janaba ko kina da jinin haila ko makamantan haka, sai an yi alwala, sai an yi wanka. Sai malai ya ce fala tashuhu illa biha, sallah ba za ta inganta ba sai da alwala. Haka sallah ba za ta inganta ga mai janaba ba sai da wankan janaba. Wala shakka anna mudawamata alwudu'i, babu shakka dimantar alwala kullum yu'addi ila nazafatil badan, wannan zai kai zuwa ga tsaftatuwar jiki, wallati ta'malu bidawriha ala alwiqayati min al-amrad, wanda wannan tsafta kuma ita kuma ta ne wa jiki gudunmawa wajen tsare shi daga cututtuka. Kaga kenan in ka dubi ita kanta ibadar an haɗa ta da wani abu wanda zai ƙara wa jiki lafiya. Kuma ka duba da kyau ka gani, da za ka tashi da daddare, da za ka tashi sallah da asuba, kana tashi kawai sai a ce shi kenan je ka ta da iqama kai sallah, za ka ga ita kanta sallar baka jin daɗin jikinka. Idan kai alwalan nan ko ka sa ruwa a jikinka ka wanke waɗannan gaɓoɓi, sai ka ji jikinka ya dawo da nishaɗi, ka ji numfashinka kana shaƙar shi da kyau, ka ji bakinka yana fitar ko yana shaƙar iska da kyau. Duk waɗannan sakamakon wannan alwala ce, wadda amma fa ita alwalar an haɗa ta da sallah ne. To wani sirri ne? Malam ya ce daga cikin sirrorin shine dan dimanta tsaftace jiki, wadda tsaftace jiki kuma ƙara samar da lafiya ce ga jiki din. Ba'un amara al-islamu bi azli al-maridi bi ko maradin mu'id ko haka ne bi mu'addin. Wato addinin musulunci ya yi umarni da a ware mara lafiyan da yake fama da cutar da take da ta'addanci, wato take tsallaka daga wani zuwa wani. Idan ya zama a gidan nan ko a ɗakin nan Ko a makarantar nan ko a anguwan nan akwai wani wanda yake da cuta wadda bincike ya nuna ita cutar da ikon Allah takan tashi daga jikin wannan ta koma wannan, ko wannan ya ɗauke ta sakamakon cuɗani. To addinin musulunci ya yi umarni da shi wannan mara lafiyar a ware shi gefe guda, a ware shi da abincin shi, a ware shi da wurin shan shi, wurin wankan shi, sabulun wankan shi, ban ɗaki, famfan da zai taɓa, komai addinin musulunci ya ce a ware shi. Don me? Dan an san yana fama da cutar da na iya tashi da ikon Allah ta koma daga kan shi zuwa kan wani. Me yasa addinin musulunci ya haka? Da zalika man'an lintishar al-amrad fil mujtama. Musulunci yayi wannan ne don hana yaduwar cututtuka a wurin zamantakewar al'umma. Jama'a, kun fahimci wannan maganar da kyau? Addinin musulunci bai amince da abin da wasu suke ganin cewa wai tawakkali ne, wane mara lafiya ne, wace irin cuta? Ƙazuwa. Yanzu cutar ƙanzuwa cuta ce wadda yake wannan in ya gogi wannan da ita, zai iya ɗauka. Mu abin da muke cewa a matsayinmu na musulmi masu imani, yana ɗauka ne da izinin Allah, ba wai ita cutar ce take abin nan. Tun da ya tabbata wannan na daga cikin irin waɗannan cututtuka, to yanzu menene abin yi game da addinin musulunci? Ba zai ce a'a, ka cuɗanya da shi ka dogara ga Allah ba. A sai a ce to yana da ƙazuwa, eh, ba ware mai bokitin shi daban, a ware mai kwandon sosan shi daban, sabulun wankan shi daban, wurin wankan shi daban, famfan da zai taɓa kaza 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 daban. Jama'a, mun fahimci wannan? Ba za a ce a'a, ai mu mun dogara ga Allah, Allah ne mai sako cuta, eh, amma hadisai sun zo sun tabbatar da wannan ka'idar kuma. Dan haka ta zama mustasna mimma anta ta'taqidu, ya zama a togaciya daga abin da ka kudurce. Babu shakka Allah madaukakin sarki shi ke sababar da komai, amma a cikin iyawar shi da kuma sababarwar ya sanya shi Allah din wata cutar daga cikin cututtuka tana iya tashi daga jikin wani ta koma wani. To wannan hatta ga dabbobi, idan aka samu raƙumi wanda ya zama ajrab, ya kamu ko kuma makamantan haka, ai in ka duba su kansu mutane a cikin ɗabi'u, in aka samu lalataccen ɗa wanda an san ya kangare, sai ga kowa yana nesanta ɗan shi daga wannan ɗan. Me yasa? Saboda yana tsoron kada ɗan shi ya harbu. Tarafatu ibn al-Abd al-Bakri matashi ne ɗan iska daga cikin mawaƙan jahiliya, ɗan ƙasar Bahrain ta yanzu. Ya faɗi irin halayen shi da lalacewar shi da irin yadda halayen shi suka gurɓace. Yana cewa wa ma zala tashrabil khumura wa lazzati wa bai'i wa infaqi tarisi wa matladi ila an tahamatni al-ashiratu kulluha wa ufridtu ifrad al-ba'ir al-mu'abbadi. Yace wa ma zala tashrabil khumura, ya ce kuma yawan shan giyan nan tawa da ka sani, to ba abin da ya rabu, muna nan sai abin da ya karu ma. Wa lazzati, haka nan duk jin daɗi zuwa fati neman yan mata, ya ce ba abin da ya rabu, ya ce suna nan akan wannan duk fasikanci na. Sai ya ce ila an tahamatni al-hiratu kulluha, har sai da dukkanin dangi da mutanen anguwa, dangin iya da na baba, kowane gida a cikin al'umman nan sai da suka nisance ni. Wa ufritu, ya ce aka ware ni ifradal ba'ir al mu'abbadi, warewar da ake wa raƙumin da ya kamu da cuta. Idan raƙumi ya kamu da cuta sai a ɗauke shi, sai a koma da shi wani wuri, can yake ci, can yake sha, can ake mai magani. In ka ga ya dawo sai in ya warke. To Tarafatu mashayin giya ne, shekarar shi 26 rak, amma duk inda ya ce aka neme shi ba a gan shi ba, ya ce to a tafi wurin shan giya, wurin shan burkutu, yana nan. Kar a ɓata lokaci, kar a yi tunanin masallaci, kar a yi tunanin wurin ɗaurin aure, kar a yi tunanin wurin da ake wata harka ta mutunci. A'a, da zaran ka neme shi baka gan shi ba, ka yi tunani kusa da nan da kake neman shi ɗin ina ne shagon da ake shan giya. Ki tafi ka ce Tarafatu ya zo nan, suka ce a to matsa na gaba, ya ce yana nan. To kaga cewa irin wannan, ko kun fahimta jama'a game da me kenan, game da hali ko? Sai kuma ka dawo sai ka dubi idan jikin ɗan adam ya samu irin wannan, To sai ka ga kowa ya nisance shi. To wannan nisanta addinin musulunci ya halatta ta, ba don komai ba, saboda me? Saboda tsare lafiyar ainihin kai wannan musulmi din. Allah ya taimaka. Malam ya ce ba'un ta'un ko nassa ala mabda'il hajar sihhi, fa idza waqa'a at-ta'un aw ma fi ma'nahu min al-awbi'a kal-kawalir wal jabri bi ardin fala khuruj minha wala dukhula ilayha. Nassa ala mabda'il hajar as-sihhi, musulunci ya kawo nasi karara game da mabda, wato ɗabi'a ta alhajar, ɗabi'a ta kare gudanuwar jama'a, as-sihhi, wato tsare lafiyar jama'a. Me yake nufi da wannan? Musulunci shi ya samar da tsare shiga da fita na jama'a saboda matsalar larura da ta faru. Tare da yayi bayani, ina son ku gane me yake nufi da mabda'ul hajar sihhi, tsare mutane daga tafiya wuri kaza da shigowa wuri kaza saboda kula da ainihin lafiyarsu. To musulunci ne ya kawo wannan. Fa idza waqa'a at-ta'un, idan annoba ta afku a wani gari, a ce ana ciwon kai a gari kaza, mutane na ta mutuwa, ana amai da gudawa a ƙasa kaza, mutane suna ta mutuwa, aw ma fi ma'anahu min al-awbi'a, ko dai wani abu wanda yake da ma'anar irin wannan na daga cikin annobobi da ke faruwa, kal kolera, kamar kwalara. Wannan turanci ne ya mai da shi larabci, ya mai da shi mai kenan, sai ka ce yayi ingausa shi kenan. Kal kolera, kamar kolera, wal jadri. Jadri ɗin nan shine kuraje da kan fito haka, ka gansu daba daba, shine kamar kazuwa, kamar bakon dauro, shine ake kira chicken pox ne ko small pox ko wane ne, waɗannan abubuwan da wanda ya karanta health science ko health education ko wane, an fahimta ire-iren waɗannan cututtuka waɗanda yake sariya ne, wannan yana iya ɗauka daga wannan, su ne ake kira aljadri. Za mu zo mu same su a cikin wannan littafi, akwai karatu na musamman akan su insha Allah. Da ardi, in ya faru a wata ƙasa ko a wani gari, fala khuruja minha, addinin musulunci ya ce babu fita daga wannan gari, wala dukhula ilaiha, kuma babu shiga wannan gari. Dan haka wannan tsarin, jama'a kun ji, musulunci ne ya zo da shi. In ka karanta ko da kurkusa nan littafin Riyadus Salihin, za ka ga hadisai ko babuka masu ɗimbin yawa da malamin ya kulla dangane da tabbatar da wannan. Dan haka cuta ta faru a gari kaza, to wannan garin waɗanda ke garin ba za su fita ba. Don me? Don in suka fita ana jin tsoron za su tafi za su kai cutar gaba. Sannan su kuma wasu fa ba za su shigo ba, don ana tsoron kar su shigo su kuma su kamu. Qur'ani ya yi isharar wannan. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Annoba ce ta faru, ka karanta wurin malaman tafsiri, a gari kaza sai wasu masu lafiya an ce kar su fita, sai suka ce su tunda ba su riga sun kamu ba sai sun fita. To yanzu me yasa suka fita? Allah ya ce wa hum ulufun, dubunnai, hazar al-maut, sun fita ne saboda tsoron mutuwa. Suna isa garin da suke ganin yanzu sun iso wani wuri wanda sun tsira. Fa qala lahum Allah mutu, Allah ya ce shikenan ku mutu. Thumma ahyahum, sannan sai rayar da su, sai musu wa'azi cewa gudun ba shi ba ne, bin dokar Allah kawai shi ne. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Saboda haka jama'a kun ji ka'idar musulunci ne zo da wannan. Dan haka yanzu da irin wata annoba za ta faru a gari kaza, a ce kar ku shiga garin, kar ka ce a wannan dokar ɗagutu ce, sai ma ka shiga garin dan ma ka saba musu. Kar ka fita garin, ka ce a wannan dokar ɗagutu, a addinin musulunci shi ya zo da wannan dokar. Wa alaikum salam. Duk ya shafi irin wannan yaƙi. A kai ɗauki daban, kai ɗauki daban, amma ana yaƙi a gari kai ba za ka shiga ba. Ina fata an gane. Waɗanda ke garin fa sun samu fita za su iya kaucewa yaƙin, ya halatta. Fa'un Amara al-islamu bit-tadawi wal ilaj min al-amrad. Musulunci yayi umarni da at-tadawi, yin magani ko shan magani, wal ilaj, da kuma yin magani, min al-amradi, game da cututtukan da suka faru. Ba za ka ce tun da cuta ta same ka, za mu zo mu karanta wannan babi ne mai zaman kanshi. Neman magani musulunci ne ko ba musulunci ba? Suka ce eh, musulunci ne, daidai ne. To daidai ne eh, a wanne matsayi? A matsayin wajibi ko mustahabbi ko halal? Wasu kuma suka ce haramun ne ma. Suka ce yin magani adamu tawakkul. Sai suka ja magana har ta nemi ta shafi aqida, cewa duk wanda ya yi maganin wata cuta ma bai yarda cewa Allah ke ba da sauƙi ba. Amma kullum ma'auni shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ba da magani, Annabi ya yi wa kanshi magani, ya sa an yi wa kanshi magani, an yi mishi. Saboda haka a ƙarƙashin wannan musulunci ya yi umarni da neman magani, ina fata an gane, da kuma magance duk wasu cututtuka da suka faru. To kaga a nan duk me yasa musulunci ya wannan umarnin? Don kula da lafiyar jiki. Sai kuma malam ya ce salisan, na uku, yanzu ka ji an gama magana dangane da alwiqayatu min al-amrad wa mukafahatul awbi'a. A ƙarƙashin wannan babin kenan jama'a, addinin musulunci ya yarda da rigakafi ko bai yarda da rigakafi ba? Addinin musulunci ya yarda da rigakafi. To menene rigakafi? Shine yin magani ko ɗaukar mataki dangane da kare cuta kaza. Ya halatta, matakin nan na sha ne, na shafawa ne, da sauransu biyu ya halatta. Saboda mai saurare kada ya ruɗe, kada ya ɗauki cewa ko ni da ke magana nan na yi tufka da warwara dangane da faɗa da muke da allurar rigakafi kuma da ake. Maganganun sun sha bamban, ko da yake suna da alaƙa. Alaƙar ita ce asalin rigakafi shine ɗaukar matakin cuta kafin ta faru. Wannan shine rigakafi, musulunci ya zo da shi. Akwai littafi nan guda ɗaya cikin littattafanmu waɗanda muka ware na ɗin nan, ya tsaya tattauna wannan magana da dukkanin dogon bayani dangane da abin da ya shafi matakin da addinin musulunci ya ɗauka game da ainihin wato kawo kariya da kuma ɗaukar matakan cututtuka kafin ainihin wato su faru, akan a tsare su daga ainihin wato faruwa ɗin. Ka gan shi wani Dr. Ahmad Taha, At-Tibbul Islami. A cikin wannan littafi malamin ya ware babi da ya sa mishi alwiqayatu khairun min al-ilaj, rigakafi ya fi magani. Ya tattauna tsaf. Don haka musulunci ya yarda da ɗaukar matakin kare cuta kafin ta faru. Amma abin da mu muke inkari shine wannan ruwan magani da ake bi ake ɗiga wa ‘ya'ya yana da guba, yana da haramci, saboda sinadaran da ake haɗa su sinadarai ne waɗanda ba su halatta ba a musulunci. Sannan akwai miyagun matakai a ciki na hallaka sinadarai na garkuwar jiki da ke samar da ‘ya'yaye, da kuma wasu matakai da aka ɗauka a cikin sinadaran da aka sa waɗanda suke taimakawa garkuwar jiki, wato sinadaran da ke tsare jiki daga wasu cututtuka don a raunata su, ba don kuma ba saboda jikin ya zama matsalar da bata kai ta komo ba, ba zai iya jure ta ba. A ƙarƙashin wannan, allurar rigakafin da ake ɗiga wa ‘ya'ya da allurar lamba da ake bin makarantun nursery da primary da secondary schools da waɗanda ake zuwa wasu wurare ana yi wa yara da sunan lamba, waɗannan allurorin su ne muke inkari. Amma da a ce wani abu ne wanda babu guba a ciki, babu wata muguwar manufa a kai, abu ne wanda an tabbatar da ya halatta, wannan babu laifi. Misali, sai ciwon kai ya faɗo garin ku wanda ya zama annoba, sai likitoci suka bincike sai suka ce to duk wanda ciwon kan nan bai riga ya kama shi ba, kullum da daddare in zai kwanta ya dangwali man habbatin sauda ya shafa a goshin shi. To wannan kaga menene? Rigakafi ne, amma da ne da man habbatin sauda. To man habbatin sauda nan ba a haɗa shi da komai na keta ba, ba a haɗa shi da wata guba ba, ba a yi wani abu ba, ya halatta. Don haka ashe kun ga Waɗannan maganganu guda biyu ne, to in ka haɗe su wuri ɗaya sai ka kwaɓa su. Shine ya halatta ɗaukar matakin rigakafi kafin cuta ta faru, amma bai halatta a yi da mugun magani ba mai cutar da jiki, kamar yadda cutar da ta faru ma bai halatta a yi ta da mugun magani mai cutar da jiki ba, kamar yadda yake cutar da ta faru bai halatta a yi ta da najasa ba. Duk maganin da aka baka aka ce ka je ka samu kashi ka haɗa, ka je ka samu fitsari ka haɗa, ka je ka samu amai ka haɗa, ko ka je ka samu giya ka haɗa, to bai halatta ba wannan maganin a musulunci. Ko kun fahimta jama'a? Kaga yanzu cewar wannan magani bai halatta ba, ana musu magani ne? Ba magani ake musu ba, shi abin ne ake musu. In kuka koma kasusuwa na baya waɗanda suna da yawa da ne magana akan rigakafi, na rinka ishara zuwa ga wasu gidadawan malamai da nake cewa sai su ɗauki wannan maganar sai ce to ai musulunci ya halatta rigakafi. Tunda musulunci ya halatta rigakafi, kai ma mun ji ka ce yin rigakafi a musulunci daidai ne, to ashe ka ga kenan cewar kuma wannan bai halatta ba, kawo wata magana. A'a, ku kiyaye abubuwan guda biyu ne. Ya halatta ɗan adam ya sanya tufafi, haka ne? Sai ya ɗauko tufafin alharini sai ya sa, sai aka ce to bai halatta ba. To kada ya ce a ku kuka ce ya halatta a sa tufafi, sai aka ce a banda na alharini. To ya halatta musulmi ya yi magani, amma banda najasa, banda haramun, banda guba. To in ya kiyaye waɗannan ya tafi ga abin da yake halal ne, to babu laifi. Ko kun fahimta jama'a? Don haka Dr. Ahmad Taha a cikin wannan littafi nashi ya tsaya yayi wannan magana ɗaya bayan ɗaya game da wannan qadiyya ta ainihin wato alwiqayatu khairun min al-ilaj, dan ya tattauna abubuwa ne, wato wannan littafi ɗaya ne tamkar da dubu jama'a. Dan littafin nan na jin gashi yau shekara 20 kenan da ɗaya da mallakar shi. Kun ga tun 16 ga watan March, yau nawa muke ga watan March? 11. Kaga a shekara 21 kwana 5 ne kawai babu. Ina fata an gane, tun 16 ga watan March 1990 dat na sai littafin nan. Ina fata an gane. Ya tattauna qabaya masu yawa, wato matsaloli masu ɗimbin yawa a ciki waɗanda yake wannan littafin da za mu buɗe School of Health Technology ko College of Medicine sai a ƙarrara karatun shi, don aka karantar da ɗalibi wannan littafin to zai samu haske game da abubuwan da suka shafi halal da haram dangane da abin da ya shafi atibbu, tare da muna da irin shi na turanci a makarantar nan, shi irin wannan littafin wanda ya biya tattauna ire-iren waɗannan matsaloli waɗanda ainihin wato ya halatta kaza, kaza bai halatta ba, kaza, duk sai da malamai suka bi fa jama'a suka abin nan. Kun gan shi gashi shi kuma The Fiqh of Medicine: Responses in Islamic Jurisprudence to Developments in Medical Science, gashi Ahmad Abdulaziz Yaqub. Wannan littafin duk ire-iren waɗannan abubuwan, a likitanci kaza ya halatta, a cikin pharmacy kaza ya halatta, a cikin human physiology kaza ya halatta, kaza kaza kaza, duk ire-iren waɗannan abubuwan gasu su ne nan ma shi ma ya tattauna su da larabci. Ya kawo tarihu tibb, asar tibbul Islami fi Urubba, aljiraha, abubuwa dai ga su nan ya kawo adabu mihnatu tibb fil usur al islamiyya, waɗanne irin ladubba da kyawawan halaye, wato ethics, waɗanne irin ɗabi'u ya kamata a samu likita musulmi da shi. Sannan khasa'is wa tasawurat tibb Islami, abubuwa waɗanda likitancin musulunci yake bantu da su banda sauran ainihin wato abubuwa. Da ƙarshe har ya kawo khatima at-tibb Islami ila aid, likitancin musulunci har zuwa ina, yaya bincike ya kamata a waɗannan zamunna, ko kamata ya mu tsaya a yadda ake a baya kawai kaza kaza. Ko kun fahimta jama'a? Gashi nan ar-ri'ayatu sihhiyya, ash-shafi huwa Allah, sabab al-marad, sihhatu al-abdan, sihhatu al-qalb, duk gashi nan sai da ya kawo waɗannan abubuwa. Tarihu tibb al-islam, sabr al-islam, at-tibb fi al-Qur'an, gashi at-tibb al-islami ba'da asr an-nubuwa, tasawwur at-tibb al-islami, Al-ulum al-asasiyya, a gani at-tashrih, abin da ya shafi human physiology, da za ka san kasusuwa da tsarin abubuwa, ilmu waza'iful a'dha, ilmu al-amrad, gashi nan biology, duk gashi nan, الطب الباطني، أبو بكر الرازي، ابن سينا، الجراحة، أبو القاسم الزهراوي، المستشفيات الإسلامية، asibitocin musulunci, ya kawo tarihin ina yaya asibitoci suke, hurriyatul marid, iznul marid, alaqatul marid. Wato littafin is a complete reference game da Islamic jurisprudence in response to abubuwan da suka shafi ainihin mas'aloli na fiqh. Ya yi magana ina hukuncin zubar da ciki, ina hukuncin kaza, ina hukuncin kaza, ina hukuncin a ɗauki gaba kaza a mai da ita ga wani, ina hukuncin wani ya zo rasuwa ya ce ya sadaukar da kaza nashi a yanke a sa wani. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda a cikin waɗannan karatuttukan babu shakka za mu rinka samun gaɓoɓi waɗanda za mu rinka ɗaukowa muna karantawa. Ina fata an gane. Sai ka ga cewa ana karatun tibbin nabawi kuma ana samun ɗimbin ilmomi masu yawa waɗanda za su ainihin wato taimaka kanka ya waye, hatta banda tibbi ɗin ma sai zama fatoyi da yawa ma za ka iya yin su. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan da malamin wannan magana sai ce salisan ilmul aghziya. Ilmul aghziya wannan yana magana ne akan nutrition ko food nutrition, ma'ana ilimin da ya shafi abinci, yaya tsarin musulunci yake game da nau'in abinci da tsaftace abinci da gyara abinci da kula da abinci. Laqad ihtamma al-islamu bil ghidha, hakika addinin musulunci ya ba da muhimmanci dangane da abinci min jawaniba muta'addida, ta ɓangarori mabambanta masu yawa. Musulunci ya ba da muhimmanci game da abinci. Kenan addinin musulunci ba wai cika ƙoshi kawai ba. Yaushe za ka ci abincin, ya za ka ci abincin, da wanne hannu, wanne irin zama, yaya za ka ɗibi lomar, yaya za ka kasafta cikinka, yaya alaƙar cin abinci da yunwa, wanne irin abinci ne ya halatta in ka ci, sai kuma a ce kar ka haɗa da kaza saboda zai cutar da lafiyarka. Duk akwai ire-iren waɗannan abubuwan fa. Malam ya ce alhamza alif kenan. Bayanin aghdiya al-muharrama, bayani dangane da abinci wanda ya haramta, abubuwan ci da suke haramun ne. Wa minha al-maitatu wad-dam, daga cikin su akwai mushe da jini, wa lahmul khinzir, da kuma naman alade. Wa kullu wahidin min hadhihi al-muharramat fi tahrimihi lahu hikmatun ilmiyya. Malam ya ce kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku da aka faɗi, da mushe da jini da naman alade, kowannen su haramun ne, amma kowanne akwai hikima. Sai ya ce ilmiya, ta ilimi, ta bincike, scientific, an gane, aliya, maɗaukakiya, la yujadilu fiha zu maska, wanda duk yake da ainihin wato zu maskati akalin, wanda yake da koda ɗan kaɗan na daga hankali, ba zai yi jayayya game da wannan hikima ba. Me yasa aka haramta jini? Akwai hikimar da duk mai hankali ba zai yi musu ba. Me yasa aka haramta naman alade? Me yasa aka haramta mushe? To duk wanda yake da ilimi da hankali ba zai jayayya dangane da wannan ainihin haramcin ba. Ashe kenan addinin musulunci ba yana haramtawa ne don ya zalunci mutane ba. Addinin musulunci ba haka yake ba. Addinin musulunci bai taɓa haramta wani abu don ya takura mutane sakamakon laifinsu ba. Yahudawa su aka yi wa haka, zalika bima asaw, sai ce wa kanu ya ataduna. Sabon Allah su yayi yawa, ta'addancin su yayi yawa, dan haka Allah ya rinka haramta musu wasu abubuwa waɗanda suke masu daɗi suna son su ci, sai Allah ya ce kar su ci kaza saboda kuntata musu. To a musulunci babu wannan. Dan haka kada wata rana ka ce to ai kaza da aka haramta shi, shi fa dama ba dan yana da wata illa ba ne scientifically, a'a, sai dan a takura ne. To tunda mu mun wuce wannan lokaci na kaza kaza kaza, dan haka ya halatta mana. A'a, duk abin da ka ji a musulunci an haramta shi, to akwai cutarwa ta dindindin game da lafiyar jiki. Ina fata an gane.
Haka malam zai zo a hankali nan gaba kaɗan zai mana magana dangane da mutanen da zaka ga suna cin naman alade. Aka same su da wasu irin ɗabi'u, da wasu irin halaye, da mutanen da suke cin naman jaki, da mutanen da suke cin naman kare. Ka je ka samu baƙaƙen arna na Abakaliki, kaga suna cin naman jaki sosai. Da haka sai gan shi arne ne wawa, bai damu da kanshi ba. To dubi jaki ya yake. Sannan je ka samu arnan kudanci ɗin nan na nan Zaria waɗanda suke da yawan cin aladen tsiya, ka je ka ga yadda ba su da kishi. San daga ina kake ba, suka ce ka zo neman comfort ne, sai ya ce shiga ciki, tana ciki mana. Kawai abin da yake so ka biya yan gwanjo ka siyo mishi t-shirt da jeans, ka zo ka kawo kawai ka bashi, ka kawo surukinka. Shikenan zai tashi ya marhajjance ka, ka saka ta a mota ka tafi. Yana da yaƙinin za ka je ka yi zina da ita ne, yana da yaƙini 100%. Yashi ce kuma yana zaune bai da kishi. To sai ka dubi alade, a gaban shi sai wani namijin ya zo ya barbari matar shi, yana zaune kawai ya kalla ya kau da kai, ba abin da ya shafe shi. Idan wancan ya gama shi ma ya je turmushe ta. To cin naman alade sai ya haifar musu da wannan. Aka dubi turawa, har sai bature yana mamaki a ce kamar kike yanzu baki da saurayi, sai kin zo kin tambayi ubanki ɗan shekara 50 kuɗin jambaki, sai kin ce ubanki ya siyo miki takalmi kaza na yayi, baki da samari ne? Ko kun fahimta jama'a? Babu kishi. Sannan dubi arna, baƙaƙen arna na Plateau waɗanda suke cin naman kare, ka same su yadda suke da faɗa kamar dage, kullum cikin tashin hankali suke. To dubi kare ka gani. To haka waɗannan abubuwa ne waɗanda suka shafi psychology ma tukuna. Waɗanne irin al'amura ne waɗannan dabbobin suke haifan musu? Dubi balaraben ƙauye, zama cikin raƙuma sai ke haifan mishi da bushewar zuciya, saboda raƙumi yana da busasshiyar zuciya. Wannan fa from the psychological point of view ke. In ka dubi abin ta yadda ɗabi'u suke a ruwa zuwa ga ɗabi'u ke. Ko kun fahimta jama'a? To sannan ka dubi yanzu yadda kullum ake magana dangane da wanda fa ya wuce shekara 40 ya yi taka tsantsan game da cin naman saniya. Ka dubi duk saniyar da ka ganta ramammiya, to ta saba dangi. Saniya mai aka saba samunta da shi? Ƙiba. To kana wuce shekara 40 sai a ce ka fara nisantar irin wannan, saboda za ka fara timbi, za ka fara kaza, za ka fara kaza. In jikinka ya nauyi sai ya zama zuciyarka ba za ta iya buga jini ko ina ba. Sai a fara samun kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Ko kun fahimta jama'a? Don haka shari'ar musulunci da ta haramta cin naman alade da mushe da kuma cin abubuwan da suka shafi jini wanda yake kwarara, to ba haka siddan ba ne.
Akwai dalilai waɗanda suke na haramcin tukuna, akwai kuma dalilai na ilimi da hankali. Ba'un wa harrama al-islam al-khamra, sannan kuma addinin musulunci ya haramta giya, qalilaha wa kasiraha, ɗar kaɗan ɗinta da mai yawanta, da wanda ya sha giya tulu guda da wanda ya sha giya kofi guda duk ɗaya ne a wajen haramci, ba su da bambanci a wajen duka ko wajen horo, babu wanda ya fi wani yawan bulala ko ƙarancinta. Malam yake cewa limalaha min madarrin ala sihhati wal aqal, saboda irin cutarwar da giya take da shi ga lafiya da hankali, wal khuluq da ɗabi'u, wal mujtama da kuma zamantakewa. Fa hiya Ummul khaba'is, ita ce uwar dukkanin annoba, duk barna giya ce uwarta. Wani mutumin jahiliya ya sha giya, ya je ya yi zina da ƴar shi, ya ɗibi kuɗin shi biyu ya bayar, sai da ya dawo cikin taitayin shi aka gaya mishi abin da ya yi. Ya zo yana cewa fala wallahi la ashrabuha saqima ne, ce wallahi ko ban da lafiya ne aka ce sai na sha giya zan warke, ce na rantse da Allah ba zan sha ta ba. Abubakar da aka tambaye shi me yasa baka sha giya a jahiliya ba, sai ce li'annaha tukhrimul muru'a, tana zubar da mutunci, tana rusa mutum. Giya kenan jama'a, dan haka ake ce mata Ummul khaba'is. Ummul haba'is da Bahaushe ke ce mata, ma'ana al khaba'is jam'in khabisa, duk wani mugun abu da kake kyama ko kunya ko rashin iya yin shi, idan ka sha giya sai ka ga baka iya yin shi. Sai ka zo ƙofar gidan sirikinka ka cire wando, yaran gidan na kallon ka kana fitsari, sai ka ɗaga hannu ka gaura wa surukar kamari, sai ka danna yarka kai zina da ita. Duk wannan giya kenan. Shari'ar musulunci ta haramta ta, kadan kuma ba tana da cutar da lafiyar jiki da hankali da ɗabi'u, sannan kuma tana watsa al'amarin al'umma. Wa yalhaqu bil khamri kulla ko kullul aqaqir wal adwiya, haka nan dukkan al aqaqir maye, wal adwiya da dukkan wasu drugs, hard drugs da ake cewa ko hard drugs, wato ƙwayoyi waɗanda suke rikita ƙwaƙwalwa, allati tuzhibul aqal, waɗanda suke ainihin rikita hankali, kal hashish, kamar ganye, ganye da ake ce mata banda wannan sunan wiwi, ina fata an gane. Sannan wal afyun da cocaine, hodar iblis, aw tadurru bil jism, ko kuma duk abin da ke cutar da jiki, addinin musulunci ya haramta shi kamar yadda ya haramta giya, kaddukhan, kamar taba ko lofe, duk addinin musulunci ya haramta waɗannan. Haka kulle, ina fatan kun san kulle, musamman Sakwata hakan ai kowa ya san kulle, halar shahada. Yawwa, kulle shine zai ga an sa shi haka, yawwa talake ko, yawwa to kaji Bahaushen Kano ko Zariya nan sai ce kulle, sa ta haka gwamnati yana ta abin nan. Haka qat, qat ɗin nan shi kuma wani ainihin wato abu ne da ke sanya maye, wanda ainihin zaka ga musamman kabilun Barma suna shan shi, sunan shi kenan qat. Manyan malamai irin su Bin Baz sun ba da fatawa game da haramcin shi. Wato za a gan shi kamar lafsir yake, kun san lafsir dai da ake waɗanta da kuli, kamar lafsir yake. Idan ka tafi aikin hajji ko ka je Makka, in ka tafi anguwanni irin su Nakasa za ka gan su Barma suna abin da za gan shi yana ta cin shi, sai zauna yana ta ci, sai ga bakin shi yayi jawur kamar ya ci goro. To in ya zauna ɗin nan, idan ya bugar da shi, sai mani ya rinka zuba ta azzakarin shi. Dan haka sadda zai watsake, sai zama ba ruwan shi da sha'awar mace. Ina fata an gane. To cikin littattafan nan akwai wani ɗan ƙaramin littafi, Alfatwa fi Tahrimil Qat. Malamai sun yi fatawa game da cewa wannan qat ɗin haramun ne. To haka taba haramun ce, giya, cocaine, hodar iblis, haka shalusho da ainihin samari suke sha. Duk wani abu da zai jirkita hankali ko kuma ya kawar da ƙwaƙwalwa daga ainihin wato lissafinta shine ainihin ake kira alhamru. Haka ainihin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin Bukhari da Muslim ya nuna.
To bayan da Malam Salim ya gama waɗannan maganganu a dunkule sai ce, wa man nazara ma tu'anihi al-mujtama' al-gharbiyya min kasrat al-amrad allati ومن رأى ما تعانيه المجتمعات الغربية من كثرة الأمراض التي تفتك بالأجسام بأجسامهم الناتجة عن شرب الخمر والدخان والمخدرات علم حكمة الإسلام في تحريمه لهذه الخبائث. ومن رأى ما تعانيه المجتمعات الغربية ومجتمعات الغربية wanda ya ga irin matsalolin da ƙasashen yammacin duniya, the western world, wanda ya ga irin wahalhalun da suke fuskanta min kasaratil amradi, na yawan cututtuka, allati tufattiku bi ajsamihim, waɗanda cututtukan da ke rugurguza ko ta ya galgala jikinsu, annatija, waɗanda waɗannan cututtuka sun taso ne sakamako an shurbil khamri, sakamakon shan giya, wad dukhan, da shan taba, wal mukhaddirat, da kuma ƙwayoyi na maye. Alima hikmatal islam fi tahrimihi li hadhihi al khaba'ith, zai sai hikimar musulunci game da haramtawar shi ga waɗannan mugayen al'amura. Ka je ƙasashen Turai ka gani, sai ga yarinya 'yar shekara 16 sai ga kawai ta ɗaga sirinji haka, sai ga za ta yi wa kanta allura. Ƙwaya ce, maye ne, za ta soka, in ta soka shi kenan sai ta kife. In ta kwanta bacci tun 12 na dare ba za ta tashi ba sai 12 na rana. Tashi ta je ta wanka ta ci abinci, saboda wannan zai ba ta damar ta yi bacci mai lafiya. Akwai magani wanda yake maganin mura ne a nan ƙasar, wadda in ba ku manta ba a da galibi likitoci sukan ba da shi. Eh? Me sunan shi? Ha? A ban da wannan. Wannan magani ne yadda kuka ga kwafta ga yara, shi kuma wannan haka yake, shi ma shan shi ake, yana da ɗan zaƙi tattare da shi. Coughlin. To wannan maganin ana shan shi ne don maganin mura, amma sai in likita ne ya bayar ya faɗi yadda za a amfani da shi. Yanzu je kaka ga hukumar magunguna NAFDAC da menene abinci da sauransu ta kafa dokar sayar da shi haka siddan. Ba don koyi ba saboda waɗannan 'yan ƙwaya ɗaukan shi suke suna sha. In suka sha me yake faruwa? Buguwa suke kamar yadda za su je su sa solisho ya buga su. Idan suka rasa abin za ka gan su yara 'ya'yan larabawa a Makka ko Madina sai ga yana yawo da kwalban Mirinda. Dubi fuskar shi, ɗan ƙwaya ne. Sai je sai irin wannan maganin ne sai zazzage a kwalban Mirinda, sai ga ya ɗan samu ɗan kyalle ya sa mata, sai ga yana yawo. Da ya zauna sai ga ya sa yana shaƙa haka, sai ga ya zauna. A Makka ko a Madina za a gansu haka. A'a, wa yake maganan nan kan tuni dama ku nan ai ba maganan nan, ana maka maganan Makka ko Madina ne. Nan kan tuni an yi nisa, ana magana cikin garin Makka da cikin garin Madina. Nan kan ai fa haddis bila haraj, ana maganan Makka ne da Madina. Nan kan ana sa an riga an yi nisa jama'a. Wato abin da ake magana inda kake ganin nan ne mahabbatul wahayi, ka duba yadda 'ya'ya suka lalace. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa ta'un bayanul aghziyatil halal, kamar yadda addinin musulunci kuma ya haramta wasu abubuwa na ci da sha ko a matsayin abinci, to yanzu kuma ga bayani dangane da abinci na halal. Lam yuharrim al-islamu min at-ta'ami illa ma kana darran. Musulunci bai haramta wani abinci ba sai wanda yake da cutarwa a cikin shi. Ya hada shajja ala al-aghdiyati an-nafi'a lil-jism, ولذلك شجع على الأغذية النافعة للجسم. Dan haka addinin musulunci ya ainihin ƙarfafi gwiwa game da cin abincin da ke amfanar da jiki. Kaga kenan yanzu dole ana buƙatar food science kenan ko A sami ilimi dangane da nau'ukan abinci don a san wanne abinci ne zai taimaki jiki. Wa araba al-mazhab al-banati annabati, addinin musulunci ya yi karo da ra'ayin waɗanda ke rayuwa akan tsirrai. Kun san akwai su, akwai mutanen da suka haramta wa kansu cin naman dabbobi, wai suna ga waɗannan dabbobi suna da haƙƙin su rayu kamar yadda mu ma muke da haƙƙin mu rayu. To addinin musulunci ya yi karo da wannan mazhabi nasu annabati, wato mazhabin a rayu akan tsirrai kawai, a ci kabeji da karas, a sha lemo da ayaba da gwaiba, amma kar a yanka rago a ci, don shi ma mai rai ne irinka. Allazi yamna'u aklal luhum ta'abbudan, wanda wannan irin mazhabi da wannan irin ra'ayi yana hana cin nama ne a matsayin ibada. Ibada ce, an gane rashin cin nama ɗin. Wa fi zalika bayan anna al-jisma al-bashari, a cikin wannan akwai bayanin cewa jikin ɗan adam la yastati'u an ya'isha 'ala an-nabatati wahdaha. Waɗannan bayanan sun nuna mana jikin ɗan adam ba zai iya rayuwa a bisa tsirrai ba kaɗai, yana buƙatar nama. لأن أمعاء الإنسان أقصر عن أمعاء الحيوانات, domin ainihin wato hanji na ɗan adam ya fi gajarta, ya fi takaituwa game da ainihin wato hanji na dabbobi akilatal ushub, waɗanda su dabbobi suna iya rayuwa su ci waɗannan ainihin wato al'ushub, su ne ganyayyaki da tsirrai, kuma rayuwarsu ta tafi. To ɗan adam fa uwar hanjin shi ta takaitu daga haka. Hiya la tastati akhdha ma yakfiha, haka ne, min al-proteiniyat an tariqil wajaba al-ghidha'iyya. Su waɗannan ainihin wato dabbobi, ku kiyaye, uwar hanjinsu na da girma, tana da tsawon da ba za su iya ainihin wato tsayuwa da samar da ainihin wato protein ta hanya ainihin wato abinci ire-iren waɗannan ban aka ce musu sai sun ci nama. Amma ɗan adam yake da ƙaramar uwar hanji, don haka nama na iya wadatar da shi ta hanyar samun protein. Ina fata an gane, wato wasu sinadarai ne da ake samun su a jikin nama da kifi. To su kuma waɗannan dabbobi fa sun taƙaitu daga cewa za su iya rayuwa. Yanzu doki, yanzu jaki, yanzu alfadari, saniya da mafi yawancin dabbobi irin waɗannan suna rayuwa ne akan me? Akan tsirrai. In ka kawo nama ma za ga ba za su ci ba. Kun fahimta? To amma ɗan adam fa ba zai iya rayuwa kuma ya rayu jikin shi lafiya a jikin waɗannan ganyayyaki ba, domin waɗannan ganyayyakin ba za su iya saman mishi da wasu sinadarai waɗanda shi yana da buƙatar su ba. Amma dubi ikon Allah, a cikin haka kuma sai Allah ya samar da wasu dabbobi waɗanda su kuma suna cin naman kuma su rayu a kan shi, kamar zaki, kamar damusa, kamar kura da makamantan haka. Duk wannan kana ganin hikima ce ta wa? Hikima ce ta Allah. Yanzu da za ka yanka saniya, ka gyara naman sala-sala, ka kawo wa doki, kana ji zai ci? Ba zai ci ba. Amma ka san ka kawo ciyawa duk arhata sai ga zai ɗauka yi. To ashe samuwar ɗan adam yana cin tsirrai yana kuma cin nama dalili ne akan cewa jikin dan tabbatar da lafiyar shi yana da buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwan guda biyu. Kaga jikin doki da jaki da alfadari da ba su buƙatuwa zuwa ga waɗannan wajen su rayu ko su lafiya, kaga ba ka samun waɗannan al'amuran a ciki. Jama'a ko kun fahimta da kyau? Kenan abin da ake nuna maka, duk abin da kaga an haramta ba a haramta maka dan zalunci ba, duk abin da kuma kaga an halatta ba an halatta maka ba ne dan shagwaba ka, sai dai dan haka din ne gaskiya. Wa shajja al-islamu aidan ala al-aghdiyati, haka ne, al-ghaniyya bid-dawa wallati fiha shifa kal-asal wal-laban. Haka kuma addinin musulunci ya karfafi cin abincin da yake wannan abincin yana da wadataccen magani a cikin shi, wanda wannan magani waraka ce, kamar zuma, kamar nono.
Da zuma da nono asalinsu abinci ne, amma kuma a cikinsu suna da magunguna da ke warkar da ɗan adam game da wasu al'amura. Barka ji, ko da kana ganin lafiya kalau kake, ka rinka daurewa kana samun lokacin da kana shan zuma, za ka ga abin da zai rinka faruwa gare ka. Yanzu ka daɗe baka sha zuma ba, yanzu ka fita nan yi ƙoƙari ka samu zuma ka sha. Kuma wani abin mamaki, zuma ce za ka sha ta sha mai yawan da ba za ta nakasa ka ba, ba za ta yi maka illa ba. Ko kun fahimta? Idan ka sha ta, idan da cututtuka a jikinka, ta tafi ta maganin waɗannan cututtuka, sai ka ji cikinka ya tsaya cik, shine ta bi ta tattaro cututtukan ne. Sai ka ji ka ji tsuguno. In ka je tsuguno sai ka ga ka fitar da wani irin nau'in dagwalon kashi ya saba da kashi yadda ka saba fitarwa. Shine wannan kashin ba wai lalataccen abinci ne na kusa ba kadai. A'a, akwai wasu gurɓatattun cututtuka da wasu ragowar datti waɗanda da can yunƙurin kashi baya fitar da su. Ruwa da kake sha da duk wani abu da yake shiga jikinka ba zai iya tsotso su ba. Bari maka misali, ka samu kwalba mai datti, datti, datti kowane iri ne, ka ɗibi zuma ka zuba a cikinta. Idan ka zuba zuma sai ka samu ruwan ɗumi, kar ka samu ruwan zafi, ruwan ɗumi sai ka sa a cikin zumar, a cikin kwalbar, sai ka rufe, ka ba ta minti 2 zuwa minti 5, ka fara girgizawa ka ga ikon Allah. In ka buɗe sai ka ga ta kankaro da yawa daga dattin ta fitar da shi ko haka zuma take wa cikinka. Idan ka sha ta, in ya zama adadin dauɗa da datti da dagwalon da ke cikinka ya fi ƙarfin adadin zumar, sai ka ji ka yi gudawa. Can sai ka ji cikinka ya kulle. Shi ne ma'anar hadisin nan da muke ishara a kai, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya, amma Allah ya faɗi gaskiya, dan Allah ya ce fihi shifa'un. Ka yi wa cikinka haka ka ji. Wato idan ka shata da gwalo da ƙazanta da dattin da ke cikinka ya fi ƙarfin adadinta, sai ta kankaro abin da za ta iya kankarowa sai ta fitar. To saboda an hargitso cututtukan, sai cututtukan su haɗu, sai ka ji cikinka ya kulle. To sake shan zuma. Idan ka sake sha, sai ga ta sake wankowa, bayan mintuna sai ka ji ka je ka sake tsuguno. To ka ci gaba da sha har sai ka ji cikin ya daina murɗawa. To da zaran ya daina murɗawa, na farko za ka ji kasala, na biyu za ka ji yunwa. To kana buƙatar ka ci abinci, ka sha ruwa, ka kwanta ka huta. To in ka tashi sai ka ji cewa kamar babur ɗinka ne ko motarka aka yi mata garan bawul, sai ka ji gar, sai ka ji kana neman ka koma kamar ɗan shekara 22. An kana wani tsalle na ba gaira ba sabab. Lafiya, a'a, lafiyar ce ta faru, da ba lafiya ne. Mutane da dama wajen tashi bacci sai ga an tashe ka bacci, amma sai ka ƙara minti 10 kana shawarar ya za ka yi ka tashi. Kun san haka na faruwa? Daure ka sha zuma ka gani. Kun ji ɗaya? Sannan in ka sha ruwan zuma, ka rinka haɗa zuma mai kaki kana sha. Yadda aka ɗibo ta ɗin nan da kakin, ka ɗauka ka ci kakin, in ka tauna, ka tauna, ka tauna, ka haɗiye shi. Tsarki ya tabbata ga Allah, shi kuma kakin yana ɗauke da sinadarai waɗanda ita kuma ruwan zuma babu a cikinta. Saboda haka da za ka kula da wannan, ka ɗauki misalin da ne na cewa kwalba ɗin nan wadda take da datti ka zuba mata zuma. Misali ne maka, ka san cewa ko da ruwan sanyi ne ya je cikinka bayan 'yan mintuna zai koma ya dahu, ya yi ɗumi, ka san haka? To shi ne sirrin in za ka wanke kwalba ka sa ruwan ɗumi ɗin. Scientific method ne, ka sa ruwan ɗumi, sannan ka sa zuma, sannan ka rufe ta. Idan ka rufe ta, to zumar za ta bi wannan ruwan ɗumi zai ɗauke ta ya kai ta kowane ɓangare na kwalba, to ka girgiza ta. To da gwargwadon yadda zumar take, da gwargwadon haka za ta tunkuɗo dattin da ke cikin kwalbar, haka da gwargwadon yadda yake, da gwargwadon yadda za ta tunkuɗo dattin da ke cikin ka. To in ka ƙara zubawa a cikin kwalbar, ka ƙara girgizawa, ka fitar, sai ga ya ƙara fitarwa a hankali. To haka cikinka. Ko kun fahimta? Na biyu, duk mutumin da ka ji ya ce baya son zuma, to Tabbas ka ɗauka yana da matsala. Ko ya ce bai da matsala, yana da matsala. Duk mutumin da kaji ya ce baya iya shan zuma, ta yi mai zaƙi, to ai zaƙin zuma tabi'i ne, zaƙin rake tabi'i ne, zaƙin mangwaro tabi'i ne. Ma'ana zuma sukari aka ɗiba aka zuba mata ta zaƙi coy. Haka rake, haka mangwaro, haka gwaiba. To duk abu na ɗabi'a ko ɗan adam ya kamata ya iya daidaituwa da shi. To ko yaro ne ƙarami aka ga in an ɗauki zuma an bashi yana yin amai, to dalili ne akan yaron yana fama da wata cuta wadda ta shafi cikin shi ko ƙirjin shi. Kuma bar ku ji, ita wannan zuma ita ce maganin wannan cutar. Wato ita zumar da ita za a gano cutar, da ita kuma za a warkar da cutar da izinin Allah. Saboda haka kai da kake saurare na a yanzu, idan har ka san kana da matsalar ba ka iya shan zuma, to ka gane kana da matsala, kuma maganin wannan matsalar ita ce zumar. Menene abin yi? Sha ita zumar. Kana gama sha sai kai amai ko ka sake sha, ka rinka shan ta har sai lokacin da ka ji ka daina yin amai. Kar ka damu da cewa kana zubar da ruwa cikinka, ita zumar tana mai maka da ainihin sinadaran wannan ruwan, tana da shi a cikinta. Ina fata an gane. Saboda haka idan ka sha ta ta sa ka gudawa, ka sha ta ta sa ka amai, ka sake shan ta har sai ka sha ta ka ji cewa yanzu zuciyarka ba ta tashi, yanzu ba ta sa ka amai, yanzu ba ta sa ka gudawa. Wannan fannin dinna daga cikin albarkar wahayin da Allah ya saukarwa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Rabin aya ce, fihi shifa'un linnas. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ka ce mi? To khairan insha Allah. Matukar zuma ce, matuƙar zuma ce, innama asalin zumar da take rayuwa a daji daji sosai ta fi kowace magani. Shi yasa ga sunan suna sai da zuma a hanyar Abuja, in dai ba su yi mata dumari ba, ba su yi mata magudi ba, za ta fi kowace zuma lafiya, saboda ƙungurmin daji ne wanda yake kowane irin sinadari akwai. To ita kuma zuma tana bin waɗannan furanni ne tana tsotsowa, kamar yadda saniyar da take shiga ƙungurmin daji irin wannan ta ci kowane irin ganye, nonanta ya fi lafiya fiye da saniyar da za a aje ta a gida ana ɗiban irin ciyawa guda ɗaya ne kawai ana bata. Ka kiyaye, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin scientific hadisan shi shi ya bayyana mana haka, ya ce ku sha nonon saniya, yana maganin kowace irin cuta, domin ita saniya tana cin kowane irin ice. To kaga cewa in kai ka karanta science, ka karanta wannan hadisi, zaka gane method ɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na cewa saniyar da ke yawo a daji tana cin kowane irin ice, nonanta na ɗauke da sinadaran da saniyar da ke zaune a wuri ɗaya ba shi da shi. Kun fahimta jama'a? To wannan karatu ne fa duk kowanne ɗaya daga cikin zuma, nonon saniya, nonon akuya, duk karatuttuka ne masu zaman kansu a cikin wannan littafi At-Tibbun Nabawi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Ruwan zuma? Eh. A ba ingantacciya ba ce. Cewa ruwan zuma in ya taɓa suturan mutum ba zai yi sallah ba. Me yake so ya ce? Yana so ya ce wai ai kashin wani ƙwaro ne. To kaga kuskure. Shin ƙwari kashin su matsayin shi ɗaya da matsayin kashin ɗan adam da dabbobin da aka haramta cin naman? Da yake nan. Wannan ruwan zuman da zai zuba a jikinka a ce ba zai sallah ba, a ce wancan magana ta kuskure. Zai shiga jikinka kuma kai sallah? Eh mana, in ka sha shi ba za ka yi sallah ba? Za ka yi. Saboda haka kuskure ne jama'a. Akwai sabulai da ake da zuma fa. Kun san haka? Akwai sabulai da ake da zuma. Waɗannan irin sabulan za mu zo da bayani a kansu, suna taimakawa wajen cututtukan ƙazuwa. To ga wanda bai da waɗannan cututtuka ko ƙyasfi ko makamantan haka ko, su kuma ire-iren waɗannan sabulai suna taimakawa wajen nabara ta jiki. Kaga ka kai shekara 50 amma jikinka kamar saurayi ɗan shekara 19, saboda kana wanka da irin wannan. Sannan kar ku manta a yanzu har an yi sabulu na zaitun.
Akwai sabulu na man na habbatu sauda. Duk waɗannan don su mai da ɗabi'ar jikin ɗan adam ne ta koma yadda ya kamata ta kasance. Na ka huta da shafe-shafe waɗanda suke da side effect. Akwai man shafa wanda ka shafa jikinka zai rinka ni'ima, zai rinka haske. Ran da baka shafa ba fa matsala ta faru. In ka fara tsufa fa tamoji. Amma irin waɗannan sabulai na zuma da sabulu na habbatu sauda da sabulu na zaitun, in ka yi wanka da su ya yi daidai, in baka yi wanka da su ba babu abin da za su haifar wa da jikinka saboda ka daina, saboda ɗabi'i ne. Ko kun fahimta jama'a? To duk akwai karatuttuka fa game da wannan. Don haka kamar yadda na faɗi a farko jama'a, cewa wannan karatu ba karatu ne na gaggawa ba, karatu ne za a yi ta yin shi a hankali, ana fitar da fa'idoji waɗanda fa'idojin muke fatan Allah albarkace mu akan su duniya da lahira. Sai malam yake cewa sa'un nazzama al-islamu al-ghidha'a a ko kamman wa tawqitan. Addinin musulunci ya tsara abinci kamman, shine kammiya, adadin abinci. Ba cewa za a yi dan hajiya cika koshi waƙa na da kuɗi, a'a, kamman akwai kammiya, akwai quantity, adadin da aka yarda ka ci, akwai adadin da ba a yarda ka ci ba. Addinin musulunci ya tsara wannan. Wa tawqitan, da kuma lokaci. Ba koyaushe za ka yi ta cin abinci ba kamar kare. A'a, jama'a kuna fahimta da kyau? To malam yake cewa addinin musulunci ya tsara cin abinci game da adadi, game da kuma lokaci. Faqad nassa al-islamu ala tahrif al-israf, ala tahrim al-israf fi at-ta'ami wash-sharabi. Hakika addinin musulunci ya kawo nassi game da haramcin barna wajen abinci da abin sha. Wa bayyana annahu ma mala'a adami wi'a'an sharran min batni. Addinin musulunci ya bayyana cewa ɗan adam bai taɓa cika wata jaka da tafi sharri fiye da jakar cikin shi ba. Duk wata jaka da zaka cika ta, ka san in ka cika ta akwai yiwuwar ta huje, akwai yiwuwar ta tsinke, akwai yiwuwar ka gaza ɗauka, kaga ta zama sharri ko? To sharrin ta kaɗan ne fiye da in ka cika cikinka. Abin da hadisin ke cewa kenan. Abin da ake nufi, ko da jaka ce, yanzu ka dubi leda bag ɗin nan da kyau. In ka zuba mata tiya ɗaya a halin za ta iya cin tiya uku, sai ka ga ka ɗauka cikin lumana ko? To sa mata tiya uku ɗin wanda zai cika ta tsartsar, ka ɗaga ta, sai ga ta tsinke ko ta ɓule a ƙasa. Kaga ta zama ka cika jakar sharri kenan, ka yi abin da bai dace ba. To cikin ɗan adam shine jaka mafi sharri in aka cika shi tsaf. Wa ja'ala alaqa baina at-ta'ami wash-sharabi wal hawa. Sannan Allah ya sanya alaƙa tsakanin abinci da abin sha da iska, cewa waɗannan abubuwan suna da alaƙa su rayu a wuri ɗaya. Ciki ana buƙatar abinci a cikin shi, ana buƙatar abin sha, to amma in aka ci ƙyat, aka sha ruwa aka yi ƙat, to ina ne kuma iska za ta rinka shiga da fita wanda kai ɗin za ka samu ainihin lafiya? Sai ce fa in kana wala budda falikullin fulus. Idan ya zama ba makawar sai kowanne an ci daga ciki, to kowanne sai a samar da 1/3 nashi. Shine abincin da baka ci kwano guda ya take cikinka ko, to ɗauki 1/3. Ruwan da za ka sha tulu guda ya cika cikinka ko, to ɗauki 1/3 shi. Sannan iskar da za ta cika cikinka, an gane? To ɗauki 1/3ta. Me ake a nan? Ka samar da abincin, ka samar da ruwa, ka samar da sararin da kuma iska za ta numfasa. To ka duba da kyau ka gani. Ko ka san cewa tayar mota ko babur ko ta keke duk sabuntakarta idan aka cika ta cikawa da daga nan sai fashewa, sai kanka da kake hawa kan abin hawan baka jin daɗi? Ko kun lura da haka? Haka al'amarin yake ga ɗan adam. Idan ka take cikinka ga kanan kamar ɗan yaye, ana to tashi kana to miƙe mana. Ka san babu mai ganganci irin ɗan yaye. Duk abin da aka tafa mai gaba gani yake an bashi umarni ya kau da shi ne. Saboda haka duk Yadda za a yi sai ya cinye shi. Ina fata an gane. Yawa. Allah ya kiyaye. Malai yake cewa to an sanya alaƙa tsakanin abinci da abin sha da iska. Wa farada al-islamu nizaman, sannan musulunci ya farlanta wasu tsare-tsare ajiban lissau, tsare-tsare masu burgewa game da azumi. Fa fi kulli am shahar, kaga dai a kowace shekara akwai azumin wata ɗaya. Wa huwa Ramadan, shine Ramadan. Wa habba ala siyami tatawwu'i thalatha ayyamin min kulli shahr, sannan musulunci ya kwadaitar game da azumin kwana 3 na kowane wata. Wa hiya al-ayyamul bid, sune kwanakin 13, 14, 15, kwanakin da wata ke bayyana. Wa ala yawmayn fil usbu', idan a mako ne kuma kwanaki 2, kuma litnaini wal khamis, wato ranar Litinin da ranar Alhamis. Kaga duk wannan tsari ne mai burgewa da ban sha'awa ko? Malam ya ce wala ahada yumari fi fawaid as-sawm as-sihhiyya wal jismiyya wal aqliyya wan nafsiyya. Babu wani wanda zai jayayya game da fa'idojin da azumi ke haifarwa na lafiya, da fa'idojin jiki, da fa'idojin kaifin hankali, da kuma fa'idoji na kyakkyawan tunani da nazari. Duk mutumin da yake kula da azumi sai an same shi da kyakkyawan lafiya da ingantaccen jiki da hankali mai basira da kuma tunani mai kaifi. Rabi'an, na huɗu, lam yatruk al-islamu fi mu'alajati masail al-jins mushakalatin saghira wa kabira illa wa ba'alaha tanziman sabitan wa hallan daqiqan. Yace musulunci bai bar wato biyan buƙata ta sha'awar ɗan adam game da matsalin jinsi, tana sha'awar mace, ita ma tana sha'awar namiji, ina fatan an gane, wa mashakilihi, da kuma matsaloli na sha'awa, ƙarama ce sha'awar ko babba, illa wa ba'alaha tanziman sabitan, sai da musulunci ya sanya mata tsari tabbatacce, wa hallan daqiqan, da kuma warwarewa warwarewa matuƙa. Kaga dai ya ce alif, ihtamma al-islamu bit tarbiyyati al-jinsiyya, musulunci ya ba da ainihin muhimmanci game da tarbiyya ta jinsi, bi uslubin Muhazzab, da uslubi wanda yake ko da salo wanda yake tatacce. Musulunci dangane da tarbiyya jinsi shine sha'awa ta kama ka, to yaya za ka mu'amalanci ko ya za ka reni wannan jinsi, wannan buƙata da ta taso maka, wannan sha'awa? Sai musulunci ya kawo wani salo tatacce, yashrahu alaqatal insani bil jins, wanda musulunci yayi sharhin alaƙar ɗan adam da ɗaya jinsin. Namiji ya zai alaƙanci mace, mace ya za ta alaƙanci namiji, wa takwinil janin, da kuma ya za a samar da jinjiri, haisu tazharu fi kulli zalika qudratullah subhanahu wa ta'ala, yayin da a cikin haka kuma sai ka ga duk baki ɗaya ikon Allah yana tabbata. Jama'a kun fahimta? A nan abin da ake nufi, idan sha'awa ta taso maka, wace hanya ce za ka bi wajen biyan wannan sha'awa, babba ce ko ƙarama? Musulunci bai sake ka sakin da za ka je garin biyan wannan sha'awa ta minti 5 ko minti 10 ka je ka yi wa jikinka ta'adin da har abada ya nakasa, ka yi wa tarbiyyarka da danginka da zurriyarka ta'adin da har abada ka ɓata musu suna. Sai musulunci ya samar da regulatory system, shine annizam al-muhazzab, tsari wanda yake tatacce. Gashi sai malam ya ce ihtammal islamu bizawaj, musulunci ya ba da muhimmanci game da aure, wa bina'il usra, da kuma gina ainihin wato iyalai, samar da gida, wa nazama al-alaqat alqa'ima bayna az-zawj wa zawja, sannan musulunci ya tsara alaka wadda take gudana a tsakanin miji da mata, wal abna, da 'ya'ya, fi dhurufil ittisal, a ainihin wato yanayi na saduwa, wal infisal, da kuma ainihin yanayi na ainihin rabuwa. Misali, kai da matarka ga lokutan da aka tsara muku na saduwa ko? Har wayo kuma kai da matarka ga lokutan da aka tsara muku cewa kar ku sadu saboda ga yara a gaban ku. Ka dubi dabbobi suna kiyaye waɗannan abubuwan? To musulunci ya ba da tsari na ainihin wato zurufin littisal wal infisal. A ina ya kamata a haɗu, Ana ne ya kamata sai dai su ganka kai ne mai gida ubansu a cikin sutura ta dattaku, uwarsu a cikin sutura ta dattaku. Amma za ka yi farin ciki a ce ‘ya'yanka za su ganka kai da uwarsu haka tik ga abin da kuke a gabansu? To kaga wannan alaƙa ce jinsiya wadda take da gurɓata tarbiyya ko? To musulunci duk sai da ya kawo waɗannan abubuwa. Sa'un ya ce sharhal islamul alaƙatu sihhiyya as-salima. Musulunci ya yi sharhi dangane da alaƙa ta lafiya wadda take as-salima, lafiyayya, bainar zawjaini, tsakanin ma'aurata biyu, azzakar wal unsa, namiji da mace. Wa baina ko wa bayyana kaifa yushbi'u ahaduhuma al-akhar jinsiyya, kuma addinin musulunci ya nuna yadda ɗayansu zai gamsar da ɗayan ta hanyar sha'awa ta jinsi, hatta yastaqima al-ishra, hatta tastaqima al-ishratu az-zawjiyya, yadda zaman aure zai tabbata. Dubi, aka wajabta maka cewa wajibi ne ka sadu da matarka ka biya mata buƙata, sai kuma aka wajabta wa matar ita ma wajibi ne ta saurari namijin, kuma aka haramta mata mata kwana cikin fushin bai sadu da ita ba yana buƙata. Yanzu duk wannan tsari ne ko ba tsari ba? Tsari ne wanda musulunci ya kawo. A cikin wannan tsarin za ga akwai gamsarwa ko babu gamsarwa? Akwai gamsarwa. To sai malam ya ce sa harrama al-islamu al-mut'at al-haram, addinin musulunci ya haramta jin daɗi na haram. Duk wani jin daɗi na haramun to addinin musulunci ya haramta. Don haka fa harrama zina, sai addinin musulunci ya haramta zina, wal luwat, da luwatsi lutsu, wa itiyani dubur, da kuma ainihin saduwa da mace ta hanyar dubura. A can luwaɗi abin da yake nufi namiji ya kwanta da namiji, musulunci ya haramta. Sannan namiji ya sadu da mace ta duburarta, addinin musulunci ya haramta. Kaga nan can da aka buɗe ƙofar ga yadda abin zai faru, sai aka takura nan. To je ka bincika, can da aka buɗe ba matsala, nan da aka takura in ka je ka buɗe akwai matsala. Ko kun fahimta? Idan namiji ya zo yana saduwa da mace, maniyan da ke zuba a jikin shi mani ne yake zuba adi. Amma idan namiji ya zo yana saduwa da namiji, adadin maniyin da yake fita a jikin shi mani ne gairi adi, saboda sanda yake saduwa da mace jinsin ya saba, daka akwai jinsin mace na taimakawa namiji ya yi gaggawar fitar da mani, ya tsotso mani daga jikin shi, sai kaga cikin lumana mani ya fita na gamsarwa. Amma so da dama ko kuma dukkanin namijin da ke saduwa da namiji ɗan uwan shi, sai ya yi ijihadun nafs, sai ya galabaitar da jikin, sannan sha'awar ta taso mani ya fita. Don haka galibin waɗanda suke luwaɗi za ka samu suna da raunin jiki, suna da ainihin siririn Kwankwaso mara ƙarfi, sannan daga ƙarshe arra'asha tana kama su, za ga haka sidda za ga jikin shi yana ɓari. Ina fata an gane. To musulunci ya haramta waɗannan abubuwa. To malam ya ɗauko wata magana mai matuƙar muhimmanci dangane da ainihin kaciya da kuma muhimmancinta, amma saboda yadda laga lokaci ya ƙure, insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙarin saurara a nan sai mun zo saboda mu gane. To kun ga yanzu kuna fahimtar fa'idar wannan muqaddima ko? Tana da tsawo ƙwarai da gaske, amma tana bayyana matakan da musulunci ya ɗauka dangane da kula da lafiyar ɗan adam da kuma kula da lafiyar al'umma jama'a baki ɗayansu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa alaikum salam.
Ana game da bayanin da aka yi wurin cin naman sa ɗin nan.
Na'am.
Da ya kace idan mutum ya kai shekara 40 naman nan zai matsala.
Wato wannan na faɗin maganganun da likitoci suka faɗi ne, wanda kuma haka ne Ibn al-Qayyim ya yi isharar su a nan. Na gaba ga ya zo yana magana akan irin nau'in cutarwar da naman sa yake wa jikin ɗan adam ko naman raƙumi.
Sai ya kai shekara 40 ko da bai kai ba.
Wato asalatan naman saniya bai kai amfani a jika kamar yadda naman tsuntsaye yake da wannan amfani a jika ba. Yanzu naman kaza ya fi amfani da naman zabo a jikin ɗan adam Ko da bai balaga ba, ko da bai kai 40 ba, afwan, fiye da yadda naman saniya zai amfanar. Ina fata an gane.
Sai zuma suna ta ƙayyade yayin da za a sha mutum.
Eh. A ba wani kaidi, ba wani kaidi. Ai ita a nan za a sha ta a matsayin magani ne. To magani ne da gwargwadon cutar. Ka sha, ka yi gudawa, to sake sha. Ana son har sai ka kai ga yadda in ka sha ta zaka ji gudawa ba ta zo ba. Ka sha ka yi amai, to sake sha. Ana son ka sha yadda ko da ka sha kuma amai ba zai zo ba. Sai a ce to shikenan, ta yi maganin wannan cutar. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Ta yi bayani kamar yadda kai bayanin zuma.
Na'am.
Na da buƙatar kamar ka za mu zuwa ne amfani da ita.
Eh.
Sai kuma ka ta yi bayanin akwai fara, akwai baka, akwai ja, akwai mai zaƙi, mai gauri da kaza. Ita kuma kowace
Kowace akwai abin da take, amma a jimillance duk zuma tana da magani in ta shiga jikin ɗan adam. Amma yanzu aka zo classification na cututtuka da classification na magunguna shine ake bambance wannan zuma. Akwai zuma fara, akwai zuma ja, akwai baka, akwai zuma mai zaƙi, akwai wadda take mai garɗi, akwai wadda take zaka sha ta ma sai ka ji kamar ba ta da ɗanɗanon komai a cikinta, akwai wadda sai ka ji ta ɗaci take yi, akwai wadda sai ka ji tana mixin zaƙi da ɗaci. Duk akwai waɗannan a cikin sinadaran zuma. To ba yanzu ba karatu muke akan zuma ba, munasaba ce ta kama kawai nake mana sharhi. Kamar yadda nono ba karatu muke akan shi ba, munasaba ce ta kama, amma ina son ne wai mu gane irin yadda ake amfani da zuma wajen kula da lafiyar jikin ɗan adam. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Wala akwai wasu zikirin ƙwari wanda mu a wajen muna cikin su na kuwa sukan aikata wannan ruwa mai zaƙi kamar zuma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma irin waɗannan akwai wannan sinadaran su kamar.
A ba zuma ba ne su wannan. Eh, ba zuma ba ne. Eh, na wa alaikum salam wa rahmatullah.